Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Zan fara da sanarwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'linun nikah, ku shelanta aure. Haka ina shelanta muku cewa yau na yi aure. Haka ku yi mun addu'ar albarka, Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin auren da na yi yau. Sannan ga tambayoyi a gabana kamar haka. A irin wannan ba a ƙarin bayani. Wannan yana tambaya, wasu daga cikin tambayoyi na an riga an amsa su gaskiya a cikin karatu. Ya ce wai idan saniya ta mutu za a iya feɗewa, ta mutu mushe sai a ci gandar. Wannan ana riga na faɗa cewa za a dai iya jemewa a yi wani amfanin, amma ci kan dole sai an yanka. Wannan ma na ganin an amsa tambayarsa, ya ce suna amfani da belt kuma ba mu san da wace irin fata aka yi ba. Wannan an riga mun amsa cewa kowace irin belt ta halatta ko? Wannan kuma yana tambaya shi ma kamar an amsa cewa a cikin karatun baya ya ji na taɓa cewa idan aka ajiye ruwa kuma sai doki ko jaki ya sa baki a ciki za a iya amfani da shi. Waya magana take haka ne yadda take din yadda ka ji ta. Sai kuma yana cewa me halaccin sa agogo wanda yake gold plated, wanda aka dan yi masa shafa wani abu ko aka dan yi ado a waɗansu wurarensu da zinari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ɗaura zinari ta ko ta wace fuska, ya ce haramun ne. Sannan kuma ya ce mutum zai ɗauki wato garwashin wuta da kansa ya ɗaura a jikinsa, to kamar mutum yana sa garwashin wuta ne idan ya yi amfani da zinari. To amma a nan malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana akan zinari na gaba ɗaya. An gane ko? Amma idan abin da aka ɗan shafa ne ko aka ɗan ɗiga ko aka ɗan sa ɗan bakin kaɗan aka yi ado ko mariƙin abu kamar mariƙin agogo, an gane irin ɗan mariƙin ko wannan 'yar ƙusar da take jiki, suka ce wannan babu laifi. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta sa tufafin alhariri, amma alkyabbar da yake sawa akwai adon alhariri a jikinta wanda bai wuce yatsa uku ba, in ji Abdullahi dan Abbas. An fahimta? Sai aka gano cewa ashe in dai ɗan ado ne wanda ba mai yawa ba. Kuna fahimta? Saƙar da aka yi misali an saƙa da auduga, to amma aikin wuyan rigar wanda ake yi wa irin alkyabban nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan alkyabba yake zuwa ya hudubar Juma'a da ita yake sawa ranar Idi, to ita an yi mata ado da saƙar alhariri a jiki. To wannan sannan kun ga a jikin kofinsa an sa dan wannan abun na zinari. To wannan shi yasa malamai sai suka gano cewa dan abu kaɗan a jikin abu wanda ba shi ne hankali yake tafiya kai ba, wannan babu laifi. An fahimta ko? Yana daga cikin abin da yasa ban kisa wani agogo ba da wani bawan Allah ya aiko min da shi daga America masoyina, yasa nake ɗaurawa ko don ya ji daɗi gashi nan nan. Shi ma an sassa masa wani abu na zinari a gefe-gefe, amma ba agogon zinari ba ne. Ba mamaki wanda ya gani da ni yake yin wannan tambaya, to haka wannan ba agogon zinari ba ne. Na'am.
Assalamu alaikum. Mala, yi magana kamar na kowane fata da aka je mi. Yanzu ya halatta ga wanda yake da harkan fata ya sa misali ya sai kamar karnuka haka, sai a feɗe su a wurgar da naman a yi amfani da fatan, sannan kuma shi mai fiɗan.
A'a, shi a saya kan haramun ne. Batun a saya karnuka bai taso ba. Yawwa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam naha an bai'il kalb. Don haka ya haramta sai da kare da kuma sayan kare. Kaga ba za ka ce ka saya don ka yi amfani da fatar ba. Yawwa, amma idan kana nufi karen da aka yar, shin ya halatta ka feɗe ka ɗauki fatar ka yi amfani da ita? Ya halatta. Ba abin da zai hana ka wannan. Amma ka saye kare don ka ɗauki fatar, ban yarda ba.
Mai aikin fiɗa fa, shi aka kira shi da zo ya feɗe don a ɗauki fatan.
Na Tunda ya halatta ka ɗauki fatar, ai ya halatta shi kuma mai fiɗa ya feɗe don a cire fatar. Ai ba taɓa karen ne haramun ba. Ka fahimta? Ai ba wai taɓa shi ne haramun ba. Sai da shi ne haram, cinsa ne haram, ajiye shi ne haram idan babu dalili na shari'a. An fahimta? Na'am.
Wajen an bambance tsakanin aljild da ihab.
Na'am.
Amma a wajen fa'idan ka ce taharatu za biya. Kamar da zai zama ihab.
Ai saboda ya fito fili ne, domin aljild ismun ne am wanda ya shafi duka nau'uka har wanda, amma na ce ma a larabci na gangariya. Ka gane? Qabla dibaga yusamma ihaban wa ba'dahu yusamma jildan. Don haka wanda ya ga cewa ka iya, in ya zo kawai sai ya ce maka ihab. Amma wanda ya ga cewa mai yiwuwa zai sa ba za ka gama iya ba, ko daga baya za ka yi tambaya, sai ce maka jild, daga baya zai ce maka ihab din. Ka fahimta? Don haka ana cewa ne duk abin da ba a riga an je mai ba, fatar tana ɗanya, sunanta al'ihabu. Ka gane? Amma daga baya kuma idan aka je mai sai a ce mata aljild.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, akwai abubuwan da suke aslan ba su da gashi, kamar irin abin da ya shafi damo, gizo, macizai, yaya fatun su?
Ayyuma ihabin dubiga faqat tahur. Yana tambaya akan fatar maciji, fatar wane ne, ko fatar bera ne ta halatta idan dai an jeme ta kuma akwai abin da za ka yi da shi, ka ɗauka ka yi. Ayyuma ihabin dubiga faqat tahur. In cire maka fatar da bata halatta ka ɗauka ka yi amfani da ita ba, fatar mutum. In ban da ita ko fatan aljan ka samu ka feɗe in kana so. Na'am.
Malam, ce kamar kwato haƙƙi a zalimi ɗin, in a zalimin kuma kai ma ya fi ƙarfin ka fa.
Ba ka bari ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'a. In ba ka ba ya haɗa ku duka alaƙume ba.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, to kamar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi da yake ce Allah ya tsine ma Yahudawa saboda suna amfani da kuɗin alade, shi kuma ya za a haɗa shi da
Me ya haɗa da shi? Ka ji na ce a sai da alade ne?
A fatunsa da kitsansa,
Da mene?
kitsan alade.
Eh, shi ne. To ai ba mu yi magana akan kitsen ba yanzu, yana nan akan haramun ɗinsa. Yawwa, fatan ma fa na ce maka ba fa ina gaya maka cewa ya kamata ka je ka nemo fatar alade ba ne. Ku gane karatun mana, gafata mala. Yanzu don Allah, don ka ji na ce fata ta halatta, sai ka tashi daga nan ka tsallaka ka je can garin ka je neman fatar alade. Aba alade, me za ka yi da ita? Aba, ai ba haka ba ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kai ne na ƙarshe ko? Da kai da kai ku ya haƙuri sauran. Na'am.
Kaman mu da muke ƙauye haka, akwai waɗanda ba musulmai ba.
Na'am.
To idan ko saniya haka ko wani abu ya mutu haka, akan kira su ɗauka. Ko ya halatta a haka?
Sosai ma ya halatta. Ai ba na kawai ba, har na birnin ma malam suna so. Yawwa, idan kuna buƙata sai ku feɗe ku cire fatar, sai ku jefar da gangan jikin.
Malam, shi ba.
Da ta mutu, a matsayin ka na musulmi kai ba ya haramta ka ci.
Aha.
Sai ka kira wanda ba musulmi ba ka bashi.
Oh, a'a, na gane maganar shi. Wai ya halatta idan dabba ta mutu ka ɗauka ka bawa wanda shi ba musulmi ba ya ci, ko ka sayar masa? Duka biyu bai halatta ba. Duka biyu bai halatta ba. Ai Allah ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ai don an ce ya haramta ka ci, ba an ce shi ya halatta ya ci ba ne ba. Yanzu da aka ce ya haramta ka sha giya, shikenan ya halatta wanda ba musulmi ba ya sha giya? Ka fahimci abin. Hukuncin Allah na halal da haram ya shafi musulmi da wanda ba musulmi ba. Abin da yasa wanda ba musulmi ba ba a masa magana akan wannan shine bai yi babban ba ne. Shine ashhadu an la ilaha illallah. Duk wanda ya rasa wannan, ba ruwanka da wani ka ce masa abu kaza haram.
To kamar malam, tunda bai halatta ka kira shi ya ɗauka ba.
Aha.
Sai ka ɗauka ka kai kan juji kayar, sai zai ɗauka.
To na ruwanka wannan kuma ba ka riga ka jefar ba? Idan ka riga ka jefar ya ɗauka shikenan. Amma ka ɗauka ka ce kai ka bashi kyauta, a'a, ba za ka bashi ba. Ka fahimta? Yawwa.
Ni ne ko shi ne malam?
Ku haɗu tare, wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Eh.
Wanda aka ba shi kare, irin kare mai tsadan, ya kiwata shi sosai, ya adana shi. Da ya girma ya fara sake shi a cikin gidansa yana da kiwo, sai ya ci masa buhu masu tsada. Sai ya ɓata masa rai. Sai ya je kai wannan karen, sai aka ba shi gigs.
Aka bashi?
Gigs.
Me git? O, aka bashi, na gane, aka bashi wani abun daban. A taƙaice da ya sai da karen. Ka ji wani wayo. Wai kare ne ya bata masa rai sai ya je ya sayar. Amma da aka tashi sai ba a biya shi in cash ba, sai aka biya shi in kind. Me yayi? Ba ya sayar ba? To, ba a sayarwa, ba a sai da kare. Alhaji, ba a sai da kare, haramun ne. Ka bar gigs din yanzu, ni kamun magaran karen kawai. Ba a sai da kare, haramun ne. Ka fahimta? Mun gama. Ka je ka ɗebo abubuwan ka, ka zo. Ka tuba ma Allah. Na'am.
Malam, ya halatta mutumin da yake tare da masoyansa na kirki, wani abu na kirki ya same shi, kamar misali aure, ya gaya masa?
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا اللهم فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Gobe ba karatu insha Allah.